كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
حي على الفلاح. أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات، وقهم السيئات، وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
يسلموا.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So al'umma duka, martaba Sarki Sultan Umar Faruk da kuma jama'ansa da fadansa duka, ina muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusan wannan fada, kafin wannan ya ba da shi ya ba da tarihi, tarihi ne wanda yake gwargwado mun san shi sananne a wurin mu, irin tarihin da wannan masarauta yake da ita. Shi yasa muka gudunce a rayuwar mu cewa insha Allah duk ranar da Allah ya kawo mu Ghana, to ziyarar mu Ghana ba za ta cika ba sai mun zo wajen mai martaba sarki, mun gaida shi da kuma shi da al'ummarsa duka. Kuma akwai abubuwan da Allah zai sa dukkan masarautu su ɗauki ɗabi'a irin ta wannan masarauta, to dukkan al'umma da talakawa za a fahimci juna kuma za a zauna lafiya. So muna da labari na wannan masarauta irin yadda ta ɗauki al'umma duka nata ne, ta rungumo ta, ba a kallon bako, ba a kallon ɗan gari, ba a kallon kabila kaza, ba a kallon bambancin addini. Duka shi mai martaba sarki da yadda labari ya ishe mu kuma muka zo muka tadda haka, kowa nasa ne kawai. Saboda haka wannan masarauta muna yi mata addu'a na fatan alkhairi, Allah ya karo albarka, Allah kuma ya kara mata zaman lafiya. Mai martaba sarki, Allah ya albarkaci zuri'arsa. Wannan fada Allah subhanahu wataala ya karo mata albarka. Kuma irin wannan ɗabi'a, na san maganan nan da nake za ta kai sauran masarautu gaba ɗaya bayan nan, tunda abu ne na zamani, in an yi shi ko ina yana bayyana. Saboda haka muna kira ga dukkan inda masarautu suke su yi koyi da mai martaba Sarki Sultan Umar Faruk na ƙasar Ghana da ke nan Kumasi, sarkin zango. Muna fata dukkan masarautu su koyi irin waɗannan ɗabi'u na rungume al'umma, su mai da al'umma kowa nasu ne. So domin duk wanda kai ma adalci a cikin zuciyarsa sai ya ji yana ƙaunar ka kuma yana son ka. Kuma duk mutumin da kai ma rashin adalci, tunda yana da zuciya, zai ji rashin daɗi. Saboda haka na san irin ƙauna da talakawa suke wa mai martaba sarki, adalcin da yake yi ne. Duk inda adali yake, to Allah na cusawa al'umma ƙaunarsa. Shi yasa Allah da baya zalunci yasa duk bawon Allah yana son Allah. Inna Allah la yadhlimu mithqala zarra. To ana koyawa bayi ne. Saboda haka ba a sayan al'umma da kuɗi, ba a sayan su da barazana ko tsoratarwa. Adalci ke sa al'umma su kaunace ka. Kuma ana son sarauta ya zama ƙauna ce ake ma, ba tsoro ba. Shi tsoro sai kana wurin yake aiki. Saboda haka idan ana tsoron ka, gaban ka za ka yi maka ladabi, ya yi maka biyayya, amma in an tashi a gefe za a zage ka. Amma ita kuma ƙauna, kana wurin ana son ka, ba ka wurin ana son ka.
Wanda ya zage ka ma wani zai tuɓe riga a faɗa saboda kai, dalilin yana ƙaunarka. Saboda haka ina addu'a mai martaba sarki Allah ƙara mana saboda haka za mu yi addu'a wa masarauta da sauran al'umma na masarauta duka. Muna addu'a Allah ya ƙaro albarka. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Godiya muka yi, jazakallahu khairan, jazakumullahu khairan. Yanzu za mu saurari mai martaba Sultan Umar Faruk Sa'id, Sarkin Zango, ya mana jawabi da bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sharif da sauran jama'a da suka rako shi da fadawa baki ɗaya, babban sarkinmu Sarkin Bare Bari, muna sallama ta musulunci na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske, ko da yake kuma wani abu da na gani ban ji daɗi ba yayin da ya kamata, don kamar yadda Sharif ya kawo mana ziyara ne, matuƙar farin ciki ya samu labarin mu tun kamin ya zo, kuma ya zo ne ya gamu, kuma ya zo mun sami da shi. To abin da ya dame ni, ina jin a faɗin nan ina da fadawa ɗaya ɗaya kusan 60 da wani abu. To amma saboda yanayin lokaci da muke cikin nan kan batun maulidi da za a yi, garin duka ya bi ya rikici, harkoki sun yawa, wa'yan sun je nan, wa'yan sun yi haka. Kuma yau juma'an nan ka san lokaci ne mai karanci, sai ba a samu jama'a sun zo da yawa ba. Kan haka ne nake ya na so ka haɗu da kowanmu da yadda sauran masarautar yake, ka koma gida ka ba da labarin da yake. To amma ina jin don abin da kaga an yi, abin da Allah ya so ke ka yi, shi ya fi alheri. Kan haka ba damuwa kan haka. Muna matuƙar farin ciki ƙwarai kan ce ka zo daga Katsina, kuma iyaye ko yake ni ce kakana Katsina ya fito ya zo nan Katsina, daga Katsina ya fito ya zo nan ƙasar ya zauna Cape Coast, Cape Coast ya tashi ya koma wancan aka haifi iyayena, ni ma aka zo aka haife ni. Saboda shi kuma kakannin ko iyayenmu da suka haifa ba su je su nuna mana gida. Mun san dai mu mutanen Katsina, akwai mutanen Kano, akwai mutanen Zaria, akwai mutanen Maiduguri, kamar sarki haka mutanen Maiduguri ne, amma ina jin bai san kuma Maiduguri ba. To idan kuna zuwa haka muna jin daɗi. Yanzu ko da gobe na tashi zuwa Katsina, na san abin yadda zan tafi. Ko da yake akwai ɗan uwan mu Katsina, ko da kwanan nan biyu biyar suke suna ba Sardaunan Katsina. Abin nan Ibrahim Kumasi, Sardaunan Katsina, Commissioner of Police, akwai kuma ubansa Ahmadu Kumasi, wanda ya yi abin nan Chief Justice lokaci mai tsawo da ya wuce. Ga su Malam Muntaka, akwai su da dama, don sunan jini ne na gidan sarauta. Ko shi kaga sunan su kaga an ƙara Kumasi a kai. Yawwa, mutanen nan ya yi an yi da ya ce tun da na yi sarauta, wanda za a yi askin sarauta na wanda zai zo Kumasi. Sai kuma Allah bai ba, ni ma bana nan na yi tafiya zuwa Amurka, ina cikin ji labarin rasuwar shi. Ko da yake mun aika an ji an yi ta'aziyya da komai, amma ko da yake baya nan, tun da yanzu ga Sharif ya zo, muna da gida a ƙasa. Insha Allah mun gode ƙwarai, barka da zuwa, Allah taimaka, Allah ya kiyaye, Allah kuma sada zumunci da ke tsakanin mu, Allah bar shi ya tsawo ya tsawo.
Mun gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Kusan mun kawo ƙarshen wannan saduwa namu, don mu samu lokaci mu je mu ci gaba da harkoki na maulidi da abin da zai biyo baya gobe. Allah ƙara mana alheri. Imam, sai kai mana addu'a.
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله.
Kudan buɗa ya ma.
ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا مما كسبوا على شيء. ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدينا الله لهديناكم سواء علينا أجزئنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة نسلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة نجسست من فوق الأرض ما لها من قرير. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مسيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا.
Sai muna muku barka da warhaka, da fata kowa na lafiya, kuma aikin Allah ya hada mu a nan. Ya Allah Ubangiji kuma ya sa za mu ji ji na basira, kuma Allah ya sa za mu ji duk maganganun da malam zai faɗi muna ya kasance mun ji shi ne saboda Allah. Kuma duk wanda kuma yake da magana akan barnamijin da malam ya yi, to ce a yi haƙuri, in da yi tambaya a yi shi tsakani da Allah. Malam kuma muna roƙon sa in zai yi jawabi ya yi tsakanin shi da Allah. Shi ya sa da farko dai malamin da zai tafiyar da wannan maudu'u shine Sheikh Yahya Masussuka. Sheikh Yahya Masussuka na ƙasar Najeriya, state da ake kiran shi Katsina. Shine duk da wani da'awan da yake yi ko da yaushe, da'awan shi ne a haɗa kan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umman musulmi mu gamu mu zama ɗaya, mu yi aiki da Alƙur'ani. To ko da yaushe kiran da malam ke yi kenan. Shi yasa malam maudu'un da malam zai yi ya sa ma maudu'un nan suna Gaskiya mai kore karya, gaskiya mai kore karya. To sunan topic da malam zai yi magana bisa ga kan wannan topic kenan. Kuma maganan malam ba zai wuce Allah ya ce ba, kuma bai zai wuce Allah ya faɗi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya ma al'umma kaza ba. Shi yasa kai kuma da za ka yi magana, saboda Allah muna roƙon, ko za ka yi wani tambaya ne, to ka yi tambaya tsakaninka da Allah. Shi yasa ba za mu ci muku lokaci ba. Malumman da ke tare da malam kuma muna tare da in ya so su gane. To wannan shine Yahya Masussuka, kuma mahaddacin ma Malam Salu, shi kuma gashi nan shi ne yake jamma malam aya. Idan ka saurari Alfa Radio a programin da malam ya yi, ko in kana bibiyan Masussuka TV a kan YouTube, to za ka samu malamin nan shi ke jamma malam aya. Haka kuma ga mu da ainihin malamin mu Shek Yaya Masussuka, shi kuma gashi nan al'ummar kowa ga malamin mu kenan da zai mana bayani. Sannan muna tare da Alhaji Ali, shi kuma amini ne na malam. Shi kuma saboda program ga kawai da malam zai yi taso daga Najeriya da ranar nan ya zo ya kai a kuma sai airport muka dubo shi. Sannan ni mai magana kuma ana kira na, hello, na'am, sannan ni mai magana kuma ana kira na Alhaji Ali. Haka ga malam na da ainihin WhatsApp group da ake kiran shi Masussuka Ghana. To ni ne administrin wannan group chatin na muke yada maganganun malam. To ina ji ba da bata lokaci ba, za mu gudanar da aikin da yake ya sada mu a nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gudanar da aikin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.